Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Fatan kun yi Juma'a lafiya. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairin da ke cikinta. Amin. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda James ya ce, "Mama, ki daina damuwa, na gaya miki komai ya zo ƙarshe. Ganin da za ki mata na kwanaki ne kawai, ni zan cika miki burinki." Ferin ma ta ce, "Ni yanzu ba ni da damuwa tunda James ya riga ya karɓi komai kuma na san halinsa kamar yunwar cikina. Dole zai yi abin da ya kamata." Sai misalin ƙarfe 10 aka zo tafiya da Ummi. Fuskar nan duk ta kumbura sai ka ce wadda aka doka. Bayan kuma tsabar cizon cinnaku ne da cizon sauro. Ko magana ta kasa yi, wayoyinta aka bata tare da mukullin motarta. Ba tare da an ce mata komai ba, ko ɗan sanda ɗaya ba a haɗa ta da shi ba. Da ƙyar ta iya kai kanta gida. Ga mamakinta duk jami'an da suke zagaye da su yanzu babu ko ɗaya. Hakan bai dame ta ba, burinta kawai ta je ta wanke dauɗar jikinta ko ta samu sauƙin wani abu. Binta da kallo Jamila ta yi kafin ta buɗe baki ta ce, "Sannu da zuwa Ummi, har an ɗaura auren? Ko da yake ga alama nan ma daga honeymoon kuka dawo." Ko kallo ba ta ishi Ummi ba saboda yanzu ba ita ce a gabanta ba. Dariya Jamila ta sa tana bin wata waƙar Nazifi ta ɗan sarkin da yake cewa, Allah sarki duniya, wata rana komai zai wucewa. Daɗi ne ko wuya ai wata rana suna wucewa. Zuciya ki faɗawa masoya su riƙe amana su yi kulawa. Mu yi amfani da dama in ta wuce ai ba za ta dawo ba. Astagfirullah Allah. Ummin tana jin ta amma bata iya tanka mata ba. Dariya Jamila ta kuma sheƙewa da ita tare da cewa, "Ni dai na yi amfani da damata. Na tuna tun kafin zuwan ranar nadama ta, tun kafin ranar nadama da ba tare da tonon silili ba, ayyere amarya ta ango, Allah ya bar soyayya." Sai da Ummi ta samu nutsuwa ta gasa jikinta ko'ina zuwa fuskarta kana ta fito. Ta nemi abu mai ɗumi ta gasa cikinta. Zama ta yi a falon tana duba miss call ɗin Dr. Hisham kafin su kashe wayar. Cikin sauri ta shiga bincike a wayar. Ajiyar zuciya ta sauke ganin babu kiran da aka amsa mata. Abba ne mutum na farko da ta fara tunanin kira. Kira ɗaya kuwa ya ɗaga. "Nadiya, ina kika shiga ne haka?" Buɗe baki ta cike da mamaki. In dai har zai tambaye ta ina ta shiga, kenan hakan yana nufin ita kaɗai aka rufe a cikin gidan nasu, ba kamar yadda suka faɗa mata ba. "Nadiya, kina ji na?" "Eh, ina jin ka. Mamaki ne ya ishe ni da na ji ka ce ina na shiga. A zatona tunda mutanen gidan duka aka rufe hakan ba zai kasa sawa ka san halin da nake ciki ba." "Ban gane me kike nufi ba." A nan ta yi masa cikakken bayani har ma da abin da bai faru ba, duk don ƙara wa abin armashi. Numfashi ya fesar kana ya ce, "Nadiya, ki dinga haƙuri da mutanen gidan nan. Bare ma mahaifiyarmu. Na san duk wannan shirin su ne don kawai har yanzu suna son ɗaukar fansa a kan abin da suka san ba haka ba ne. Shi ya sa yanzu suka koma hanyar bin diddigin mutuwar yaya. Amma kar ki damu da hakan, komai zai zo ƙarshe." Cikin kukan munafurci ta ce, "Ni da sun san abin da yake samuna da duk ba za su yi wannan ɗin ba. Kar ki damu. Yanzu ma bari zuwa wata Juma'ar sai mu je, duk da dai auren ba na zama ba ne, muna buƙatar albarkar ranar. Shi kenan, na gode da tausayawarka a gare ni. Haƙiƙa ba zan taɓa mantawa da kai ba, saboda ka zamo min uwa da uba har ma da gurbin 'yan uwa da suka yi nesa da ni. Ka tsaya min a lokacin da kowa nawa ya yi banza da ni da duk wani al'amarina. Babu abin da zan ce da kai sai godiya da tarin addu'a. Shi kenan, kar ki damu." Daga haka ya kashe wayar yana ɗan jin sauƙin damuwar da ya shiga jiya. Murmushi ta yi bayan ya kashe wayar. Lallai har yanzu ni ce da nasara. Ban karaya ba har yanzu. Mai ganin ƙarshe na tabbas sai ya shirya. Daga haka ta shiga neman layin Dr. Hisham, sai dai ga mamakinta duk layin da ta san shi da shi baya shiga. A kashe suke. Bari ta zuwa anjima wataƙil ko yana tiyata ne. Tunda ta san hakan baya sawa ya kashe wayoyinsa.
Amma don ta ƙarfafa wa kanta gwiwa sai ta tsaya a kan tunanin hakan. Abu kamar wasa har wajen misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar kiran Dr. Hisham ya ƙi shiga, sai kuma ta ji hankalinta na ɗan son tashi. Daga baya ne ta yi tunanin kiran lauyanta Barista Kamal. A nan ta buƙaci da ya zo gida ya same ta, aikin gaggawa ne ya tashi. Dan idan ba ta manta ba, gobe da jibi ne kawai damarta. Take ya ce yana nan shigowa da magriba bayan ya tashi daga aiki. Kai tsaye Ummi ɗakin Jamila ta nufa. Tare da ita tai tana waya da dadinta cikin nishaɗi da kwanciyar hankali. Kallon Dr. Adam ta yi ta cikin wayar da suke yin video call. Hankalinsa kwance, babu alamun wata damuwa a gare shi. Juyowa Jamila ta yi tana cewa, "Daddy na, na baka Ummi ku gaisa, kai mata Allah sanya alkhairi, ka san ta zamo amarya." Dariya ya yi kana ya ce, "Ai za ta ji ni ma a hakan, ba sai kin bata ba. Adam, me kuke shiryawa kai da ‘yarka?" Ta tambaye shi cikin tsare shi da idanu kamar wadda take son ya ji tsoronta. "Me kika gani, Nadiya?" "Abin da nake gani a tare da kai da ɗiyarka shi ya sa na fara zargin ku. Duk da dama na san akwai wani dalili da ya sa ka turo min ita." Kwantar da kai ya yi kamar wani maraya ya ce, "To me ya sa yanzu kike son sani bayan a baya ba ki damu da sani ba? Ko har kin fara karaya ne?" Dariya dai tana mai girgiza kanta kana ta ce, "Dr. Adam kenan. Ai ni abin da zai sa na karaya ba ƙarami ba ne. Ku ɗin nan ba ku isa ku sa na karaya ba. Tunda Farin da Benja ba su sa na karaya ba, ai babu wanda ya isa ya sa na karaya ko ya ga bayana. Akwai kuma yana nan zai zo." Ya faɗa cikin dariyar tura haushi. Jamila ta ce, "Daddy, ina patient ɗinka?" "Yana nan kuma yana ta samun lafiya, alhamdulillah, mun gode Allah." Cikin farin ciki Jamila ta ce, "An jima ka ba shi waya, za mu yi magana." "Kar ki damu, my daughter. Ina alfahari da ke, Allah ya baki ladan abin da kike aikatawa." "Amin ya rabbil alamin. Daddy, kai zan yi wa godiya, kuma na gode wa Allah da barista da ya zama sanadin haske a rayuwata, tunda shi ya sanadin zuwana ƙasar nan har na haɗu da Maryam da ta zama sanadin haske a rayuwata. Tunda rayuwarta ce ta sa ni na fara nazarin tawa rayuwar har na kai ga sauyawa." Kasake Ummi tai tana jin maganganunsu masu kama da gugar zana ko kuma ta ce zaurance. Juyawa ta yi ta bar ɗakin dan tana jin dole ne ta faɗaɗa tunaninta a kan Jamila da ubanta. Me maganarta ke nufi? Wane haske ta samu ta dalilin Farin? Wane aikin lada ta yi da har ubanta yake shi mata albarka, yake alfahari da ita? Anya kuwa ba ta yi saken ƙyale Jamila sasakai ba? Ji ta yi kamar hankalinta na son tashi ga matsalar Barista Benja, wanda ita ce babbar damuwarta. Don ta san tabbas idan har barista ya shiga cikin case, to ƙaryar mai ƙarya ta ƙare. Ba ta da wata hanya a yanzu ko dama sai ta kashe Barista Benja. Shi kaɗai ne hanyar da zai hana shi samun nasara a kanta. Ana wata ga wata kuma Jamila da rashin sanin me suke kitsawa. Me zaurancensu yake nufi, wanda ita ce take ganin maganar a zaurance tunda ba sanin kanta ta yi ba. Share zufar da ta tsatstsafo mata ta yi, da alama dai zai kasance cika baki take yi a kan wannan matsalar da take tunkaro ta, kuma ko ma ta ce ta tunkaro ta gadan-gadan. Wayar Dr. Hisham ta kuma kira, har ila yau dai switch off. Jifa ta yi da wayar tana zagaye ɗakin da tunanin yadda za a yi ta kashe Benja ko ta sa a ɓatar da shi ba tare da ya shiga kotu ba. Gaba ɗaya yau Barista Al'amin bai samu kansa ba, idanunsa har lumshewa suke su kaɗai saboda tsabar gajiya. Barista Samuel ne tsaye kanshi da wasu fayil masu yawa a hannun shi, kamar ba zai yi magana ba sai can kuma ya ɗan buɗe ido. Cike da gajiya ya ce, "Samuel, ka je ka yi wancan aikin da na sa ka. Lallai kuma ka sa idanu sosai a kansa da duk wani motsinsa saboda gudun lalata mana shiri." "Yes oga, I will try." Ya faɗa tare da ajiye masa fayil ɗin ya fita. Mai da kansa ya yi ya kwantar, yana ji kamar zai rabe biyu. Dadi da Abban ƙasa ne zaune gaban Yadikko, lissafin kuɗaɗen ma'aikata suke yi. Sai da suka gama tsaf kana Abban ƙasa ya ce, "Yadikko, yaushe ne shiga kotun ne?" Wani ƙayataccen murmushi ta saki kana ta ce, "Jibi ne in Allah ya kai mu." Dariya Dadi ya yi tare da cewa, "Yadikko, Dukkanmu da alama kina cikin farin ciki tare da ɗokin zuwan wannan rana. Bata ce komai ba sai ga Gwaggo Kulsum ce ta ɗora da cewa ku taya mu da addu'a, kun san lamarin yana da haɗari. Gwaggo Halima ta ce kina fargaba ne ko shakku akan samun nasararmu a wannan karon? Girgiza kai Gwaggo Kulsum ta yi. Gwaggo Halima ta ce dama addu'a kullum cikin yin ta muke, shi yasa muke sa rai wannan karon mu ne za mu yi dariya. Allah ya amsa addu'armu. Insha Allahu wannan karon walƙiya ce za ta hasko mana fuskokin azzalumai. Mu kuma mu bi su da jifa da tofin yawu. Ta ƙare maganar cikin yanayin tasowar dunƙulallen mikin da ke tokare a ƙirjinta. Abban ƙasa ya ce insha Allahu. Allah ya kuma ɗora mu a kan maƙiyanmu. Amin suka haɗa baki wajen amsawa. Zuwan Barista Kamal shi ya ɗan kwantarwa da Ummi hankali a wannan karon, ba ta yarda ta yi wani zance a sarari ba, saboda fara fahimtar Jamila da ta yi. Hakan ne ya sa ta kai shi can asalin falonta na karɓar muhimman baƙi. Sai da ta kawo mishi ruwa da abin motsa baki kana ta zauna tana fuskantar shi. Fuskar nan tata a rikice. Barista Kamal, aiki nake so ka yi min, ba irin aikin da ka saba yi ba. Zan biya ka ko nawa kake buƙata. Cikin ɗan jimami ya ce wane irin aiki ne wannan, Hajiya Nadiya? Numfashi ta ɗan fesar kana ta ce so nake ka samo min wanda zai iya kashe min Barista Benja. Wani irin zabura ya yi kafin ya shiga share wata uwar zufar da ta fara kwaranyo masa, kamar an zuba masa ruwa. Ko ba za ka iya ba? Na ga daga faɗa ka yi kamar ma ka kashe shi ɗin, duk ka bi ka tashi hankalinka. Cewar Ummi kenan. Hajiya, Benja fa kika ce? Anya kuwa kin san waye Benja? Ban sani ba, kai da ka san shi nake so ka yi min wannan aikin. Ba kai za ka yi ba, nemo mai yi kawai za ka yi na biya ka. Jinjina kai ya yi kana ya ce duk meye matsalar ne? Matsalar shi ne ya aiko min da takardar sammaci. Ina tunanin gobe ko jibi za mu shiga kotu. Da farko na kira ka ne saboda ka fara shirin tunkarar Barista Benja a kotu. Sai kuma na sauya tunani saboda na san da wuya mu yi nasara a kansa tunda ba mu da gaskiya. Na san cewa duk yanda zai yi ya binciko gaskiya da kuma shaidu sai ya yi, duk da cewa babbar shaidar da take gurinsa ba ta da wani amfani tunda ba ta da hankalin da za ta iya fidda bayanai a kaina. Da farko na tashi hankalina a kan Farin saboda labarin da barista ya kawo min na cewar ta samu lafiya. To amma daga baya da kanshi ya kuma aiko min da saƙo ya tabbatar min da cewa ba haka ba ne, har yanzu Farin tana nan jiya yau. Shi ya sa na ga kawai gara na kashe shi mai gayya da aiki, na kashe shi mai gayya da aikin. Barinsa duniya shi zai fi min kwanciyar hankali. Barista Kamal ya ɗan yi jim kafin ya ce shi kenan Hajiya. Akwai wani yaron maigidana sunan shi Ɓaure. Zan gaya mishi abin da muka tattauna, zan sanar da ke. Ba na son ɓata lokaci barista, komai ina so a yi shi a yau saboda ranar da za a shiga kotun ya bar duniyar baki ɗaya. Shi kenan, kar ki damu, zan kira komai dare na sanar da ke abin da ake ciki da kuɗaɗen da za a biya shi da duk wasu bayanai. Shi kenan barista, na gode, sai na ji ka. Daga haka ya miƙe ta rako shi har bakin ƙofar sashinta. Da sauri Jamila ta koma ɗakin tare da ɗora wayarta a kunne tana cewa Daddy, ban san wanda ta sa a kashe ba amma tabbas za a yi kisa ranar da za a shiga kotu. Ki natsu daughter, ki bi ta a hankali ki samo mana information. Shi kenan Daddy, amma ina ga da wuya tunda yanzun hankalinta ya dawo kaina, komai a ɓoye take yin shi. Yanzun don kamar ta fahimci akwai abin da nake shiryawa a kanta. Kar ki damu, za ki iya, ke dai ki bi ta sannu har mu cimma manufarmu. Ɓaure, ina zan same ka? Aiki ne ya samu urgently. Cewar Barista Kamal bayan fitowar shi daga gidan Ummi. Ya, ka gane kawai, ka sanar da ni inda kake zan zo na same ka. Ka san ni ba ni da gurin zama tunda kullum cikin farauta ta kwarawa suke. To shi kenan, bari na turo maka da address ɗin inda za mu haɗu. Okay, to ba damuwa. Ya faɗa cikin ƙatuwar muryar shi irin ta riƙaƙƙun 'yan daban da suka gagari hukuma. Daga nan Barista Kamal ya kashe wayar tare da tura wa Ɓaure address ɗin inda zai same shi. Bayan wasu 'yan mintuna kuwa sai ga Ɓaure ya bayyana, nan take Barista Kamal ya ba shi aikin kashe Barista Benja tare da nuna masa hotonsa a waya. Kar ka damu, a garin Lagos waye bai san wannan gayen ba. Zan cika aiki amma dole sai an fara zuba kuɗin karɓar aiki. Ba matsala, ba ni lambar account ɗinka sai na tura wa Hajiya. Wai kai me yasa kake baka da ganewa ne?
Ni fa ba ni da wani account, kawai ku ba ni cash idan kuna son aiki. Shi kenan, babu matsala. Barista Kamal ya faɗa yana kiran lambar Ummi, bugu ɗaya ta ɗaga tunda dama jiran kiran nasa take yi. Ya ake ciki, barista? Bayani ya mata akan yadda suka yi da Ɓaure. Shi kenan, zan turo maka, in ya so sai ka cire ka ba shi. Amma ka sanar da shi ba na son saɓani a cikin wannan aikin. Saɓawa aikin nan daidai yake da kashe rayuwata. Ba ki da matsala Hajjaju, sai na ji ki. Da ke a amsa kuwa ya sa wayar shi ya sa ba tare da yi wa Ɓaure wani bayani ba ya ce, ka zo mu je na cire na ba ka. A gajiye yau ɗin ma ya dawo gidan, kai tsaye bathroom ya faɗa ya sakarwa kansa shaya. Ya jima kafin ya fito, kimtsawa ya yi a natse kafin ya fita zuwa falonsa. Ruwan Lipton ya haɗa ya sha, kana ya koma saman sofa ya kwanta tare da lumshe idanunsa. Jin kamar an buɗe ƙofar falon ya sa shi ɗan buɗe idanunsa. Duk tunaninsa Farin ce, amma ga mamakinsa sai ya ga mom ɗinsa ce. Tashi ya zaune yana duban ta cikin natsuwa. Zama ta yi kafin ta yi magana ya riga ta da cewa, lafiya dai mom? Lafiya ƙalau Benja, kawai dai ina son magana da kai ne. Ya ce alamun ita yake saurare. Benja, me kake ciki da yarinyar nan ne har yanzu ba ka maida ita gidan iyayenta ba? Mom, ta yi miki wani abu ne? Ya tambaye ta idanun shi a kanta. Girgiza kai ta yi tare da cewa kawai dai ina ji mata tsoron Ferin ne. Ga kuma mama na lura ba ta ƙaunar ta. Ba na son wani abu ya same ta a sanadinka. Tashi ya yi a hankali ya koma gefenta tare da kama hannunta cikin nutsuwa ya ce, kar ki damu mom, na kusa kammala komai, babu abin da zai faru kin ji? Jinjina kai ta yi tana shafa tattausar sumar kanshi ta ce, yarinyar akwai shiga rai, ina tausaya mata sosai, halayenta abin so ne. Wani abu mai sanyi ya ji ya tsirga masa har tsakar kansa. Daɗin kalaman mom ga Farin ne ya sa shi sakin wani ƙayataccen murmushi ba tare da ya shirya wa hakan ba. Murmushi ita ma mom take yi, don a duniya tana ƙaunar Benja da duk abin da zai sa ya yi farin ciki. Bari na je na kwanta, kai ma ya kamata ka kwanta, saboda kwana biyu duk ba ka samun bacci. Ɗan kwantar da kansa ya yi a kafaɗarta cikin maraimaiciyar murya ya ce, sosai ma mom, ina buƙatar hutu amma yanzu ba ni da lokacinsa. Shafa kanshi ta yi ta ci gaba da yi wanda hakan ya sa shi fara lumshe idanunsa, bacci na saɗaɗar shi a hankali. Tashinsa ta yi ta ce, tashi ka je ka kwanta ka huta. Tashi ya saboda sosai yanzu baccin ya zo duk da cewa ya so ganin 'yar rigimar shi. Sai da mom ta tabbatar da ya kwanta kana ta ja masa bargo ta rufo masa ƙofar ta fita. Zuciyarta cike da tausayin ɗan nata. A ɓangaren Farin kuwa dama ta san ba ganinsa za ta yi ba, don haka kwanciyarta ta yi ba tare da ta leƙa ɓangaren nasa ba. Tun a daren Barista Kamal ya biya Ɓaure kuɗin aikinsa, ko na ce rabin kuɗin aikinsa. Sai jiran lokaci kawai da yake. Washegarin ranar kowa ya tashi da lissafin abin da yake cin ransa. Kowane ɓangare da irin tunaninsa. Kamar yadda rayuwar take, kowa da abin da ya fi damunsa. Zuwa yanzu dai Ummi ta ɗan fara samun natsuwa tunda ta samu saƙo daga Ɓaure a kan ta kwantar da hankalinsa. Babu abin da zai hana shi kashe Benja a kan hanyarsa ta zuwa kotu. Jamila dai ta yi tsaye da ranta tana bin duk wani motsinta da ido. To amma abin da yake tayar mata da hankali shi ne ko magana a waya Ummi ta daina yi. Tana tunanin text kawai take yi. Ga shi gobe ne shiga kotu. Kuma ya kamata ta san komai kafin zuwan goben. Kamar yanzu da ta je ƙofar ɗakin Ummin ta yi ɗan leƙe. Ta ɗan yi leƙe-leƙenta amma ba ta samu komai ba. Da sauri ta koma ɗakinta, waya ta ɗauka ta fara kiran dadinta. Bugu ɗaya kuwa ya ɗaga tare da cewa, daughter, ya ake ciki? Cikin muryar da ke nuna son fashewa da kuka ta ce, wallahi Daddy da matsala, na kasa samun komai. Ta toshe duk wata hanya da zan gano abin da take shiryawa. Kuma na tabbata wanda ta sa a kashe yana da matuƙar muhimmanci a cikin ahalin nan. Cool down mana daughter. Har yanzu muna da sauran lokaci, don haka ki natsu ki zurfafa tunaninki. Ki gano da kanki ba sai lallai ta hanyarta ba. Sannan ki ci gaba da bibiyarta har zuwa abin da zai ture wa buzu naɗi. Da ƙyar ta yi control ɗin kanta ta amsa masa. Misalin ƙarfe 4 na ranar Farin ce tare da Nala a kicin suna haɗa abincin dare. Yayin da Khadija ta zame jiki ta koma ɗaki don yin sallah. Ita Farin dama fashin sallah take yi, shi ya sa suka ci gaba da aikin ita da Nala.
Khadija na shiga ɗakinsa alwala ta ɗauro tare da shimfiɗa sallaya a keɓantaccen wurin da suka ware ita da Farin don yin ibada. A natse take yin sallar har ta zo sujjadar ƙarshe, wanda a daidai lokacin ne kuma mama ta turo ɗakin tare da faɗowa kai tsaye tamkar wadda aka hankaɗo. Wani irin ihu ta saka da kururuwa kamar za ta fasa dodon kunnen mutane. Duk da cewa Khadija ta tsorata, amma hakan bai sa ta bar sallarta ba. Duk ihun da mama take yi sai da ta yi sallama, kana ta juyo ta dube ta. Yayin da su Nana tuni har sun shigo ɗakin. Kai tsaye mama ta nufi Farin ta shaƙo wuyanta, ta hau ta da duka ta ko'ina. Nana da jikinta ke karkarwa ta nufo gunsu tana yi wa maman magiya akan ta rabu da Farin ɗin. Ture ta tai tana cewa, "Wallahi yau sai na kashe ki. Dama tun da na ga yadda kike yi da jikokina na san cewa sai kin jefa su cikin addininki." Da sauri Khadija ta tashi don ƙwatar Farin, don fa duka ne mama take mata ba na wasa ba. Feri ce ta shigo, wadda shigowarta kenan ta tsinkayo ihun mama da kukan Farin da na Khadija da Nala. Juyawa kan Khadija mama tai tana cewa, "Feri, taya ni da wannan shegiyar. Duk ɗinsu yanzun zan kashe, sai dai ni ma a kashe ni." Feri da dama jiran ƙiris take ba tare da neman dalili ko ba'asi ba ta shiga dukan Farin kamar Allah ya aiko ta. Duk wani haushin Farin da take ji sai da ta tattaro shi. Sakin Khadija mama ta yi ta yo kan Nala cikin ihun kuka Nalan ta ce, "Wallahi ni ban karɓa ba. Ki yarda da ni mama, ko ki tambayi Kara." "Kin tabbata?" Maman ta tambaye ta tana tsare ta da idanunta da suka zama wani iri saboda tsabar masifa da tashin hankalin da take jin kanta a ciki. Jinjina mata kai Nala ta yi cikin tabbatarwa. Mai da dubanta ta yi kan Khadija da take maƙure a loko, jikinta sai rawa yake. Kamo ta tai sai da suka zo dab da ƙofa ta dubi Feri tare da cewa, "Zan je na ƙulle wannan, ba zan fito da ita ba har sai ta sauya ra'ayinta. Ita kuma wannan ki ci gaba da dukanta sai kin ga ba ta numfashi." Ai kuwa Ferin cike da mugunta ta kuma zage ƙwanjinta, dama ga ta ƙatuwa. Ta ci gaba da dukan Farin wadda da gaske har ta fara kokawa da numfashinta. Nala na ganin fitar mama ta yi saurin ɗaukar wayarta ta shiga bathroom. Wayar Barista Al'amin ta shiga dokawa kira, sai da ta kira sau waje huɗu kafin ta ji kamilalliyar muryarsa yana cewa, "Ya aka yi?" Cikin kukan tashin hankali bakinta har rawa yake ta ce, "Bros, ka zo. Za su kashe Sis Farin, ga ta nan har ta daina numfashi." Duk ta ji kiran ya katse, da sauri ta fito daga bathroom ɗin don ta san yayan nasu kamar walƙiya yake idan ranshi ya ɓaci. Hakan ya sa ta tabbatar da cewa yanzun zai ƙaraso. Haka kuma duk wani abu da ya shafi Farin baya wasa da shi. Riƙe hannun Ferin ta yi tana mata magiya kar ta kashe Farin. "Wallahi idan kika kashe ta ke ma sai an kashe ki. Bros da hannunsa zai karya ƙashinki ya watsar." Ɓamɓare Nala ta yi, idanunta sun gama rufewa, babu abin da take hangowa sai karan tsayen da Farin za ta yi mata a kan auren Barista Benja. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare.